Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da rana. So zan yi wannan bidiyo ne saboda mutane da dama wanda suke fuskantar challenges wurin buɗe account da portal ɗin Fifth Work, ko in ce Five Work. So koma dai ya ne ne, already mun riga da mun gani kuma mun san wannan a cikin wannan portal ɗin duk wasu abubuwan da za mu gudanar na wannan NITDA Blockchain Scholarship Program, sorry, NITDA Blockchain, yes, Scholarship Program. A ciki ne, a cikin wannan portal ɗin za a gudanar da duk wasu abubuwa da ya kamata a mana. So ba tare da ɓata lokaci ba, mutane da dama sun yi iya ƙoƙarin su wurin buɗe account, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sun kasa, sun rasa ya za su yi. To abu na farko da za mu fara dubawa a nan shine idan mutum yana amfani da Chrome, ga nan Chrome browser a nan. Idan mutum yana amfani da Chrome browser, idan ya ƙi yi, to kuma bai kamata ma a ce Chrome browser ya ƙi buɗe wannan portal ɗin domin mutum ya registration. So mutum ya gwada da farko mutum ya fara gwadawa da Chrome browser. Idan Chrome browser bai yi ba, ga nan Kiwi browser. Idan Kiwi browser bai yi ba, ga wani browser a nan, Firefox. To duka dai wa'innan browsers ne da mutum, browser ne da mutum zai amfani da su. Idan wannan bai yi ba, ƙila wani zai iya yi. To duka dai mutum ya gwada ya downloading ɗinsu. Kiwi browser ana samu a Play Store, haka Firefox ana samu a Play Store. To idan mutum ya gwada wannan bai yi ba, so mutum zai iya gwada wani. To insha Allah cikin ukun nan dai ba za a rasa guda ɗaya wanda mutum zai iya yin rijista da wannan Fifth Work portal ɗin, inda za mu ci gaba da karatun wannan program ɗin da gwamnatin Najeriya ta shirya yi wa mutum 30,000 idan Allah, wato idan dai muka samu lokaci, Allah ya ba mu ikon gudanar da wannan program ɗin kuma Allah ya ba mu sa'a. So yanzu ba tare ɓata lokaci ba, zan tafi kai tsaye cikin group ɗin NITDA, wato na Telegram, inda zan je in samu wannan link ɗin. Kuma idan har na gama wannan bidiyon, ni ma zan tura a WhatsApp group in ajiye link ɗin domin wanda ba su yi rijista ba su danna kan link ɗin su ma su je su yi rijista. Kamar yadda na faɗa, kada a manta, idan Chrome browser bai yi ba, a yi amfani da Kiwi browser. Idan Kiwi browser bai yi ba, a yi amfani da Firefox. Duka na nuna su. So yanzu zan shiga cikin wato Telegram group na NITDA Blockchain. So ga inda link ɗin yake a nan. Sun ajiye link ɗin. So ga dai link ɗin a nan. Yanzu zan shiga in yi sign up. So ni zan yi amfani da Chrome browser. Zuwa. So kun ga ya kawo ni cikin wato ainihin portal ɗin, inda za a dinga yi mana duk wasu abubuwa da suka saka a nan za mu same su, courses ɗin. Kun ga yanzu sun saka Introduction to Bitcoin Theory a ƙarƙashin NITDA. Kuma kamar da suka faɗa, a cikin portal ɗin akwai wasu abubuwa, wasu courses ɗin da wanda ba su shafi NITDA ba. Saboda haka ba ruwanmu da su. Iya abun da za su koya mana, iya waɗannan abubuwan za mu mai da hankali a kai. An gane? Za a koya mana wato Bitcoin theory, akwai JavaScript, sannan kuma akwai Golang. Wannan courses guda ukun su za a koya mana. Saboda haka duk wani abun da mutum ya gani a saɓanin wannan, so babu ruwanka da wannan, ko in ce babu ruwanku da wannan. Iya abun da yake gabanmu shi za mu yi. An gane? Saboda kada mutum ya je ya shiga wani abun da ba shi ne ba, ya zo yana ta tambaya. Ya zo yana ta tambaya, ya ga kaza, ya ga kaza. Duk wannan abubuwan ba su shafe mu ba. So yanzu idan ban manta ba, kamar ni ma ban creating account ba. So yanzu zan shiga nan wurin da kuke gani inda nake nuna arrow a nan. To a nan zan fara shiga ni ma. So kun ga na shiga. Yanzu me suka ce?
Idan na yi rijista, sign in zan shiga. Idan kuma ban yi rijista ba, zan shiga rijista. So yanzu abun da zan yi a nan shine zan shiga rijista. Kuma kamar da suka faɗa, sun ce already sun yi activating ɗin dukkan account ɗinmu. Mutum 90 da wani abu suka cika, kuma mutum 30,000 kacal za su ɗiba. So duka waɗannan mutanen sun riga da sun activating ɗin account ɗinmu, email ɗinmu. Abinda suke buƙata a nan shine kowa zai saka email ɗin da ya yi rijista da shi tun lokacin da ake rijista na NITDA, tun kafin a kulle. An gane? Saboda haka ba wai wani email mutum zai ƙara adding ba, no. Mutum zai saka email ɗin da ya rijista da shi. Duk wani abun da ake tura mutum ta wannan email ɗin, da wancan email ɗin mutum zai yi using, ba wai wani email sabo zai saka ba. Saboda haka sun fuskanci haka ne, shi yasa suka faɗi haka, saboda wasu za su je suna ta saka wani sabon email kamar creating another account ne. So ba haka abun yake ba. Mutum ya yi amfani da email ɗin da using da shi tun lokacin da ya rijista kafin a rufe. An gane? So yanzu zan shiga rijista. Kun ga na shiga rijista, already have an Footwork account. So ni yanzu ba ni da shi, zan saka email ɗina. So kun ga na saka email. So sai full name, Husaini Alhaji Umar. So kun ga na saka sunana, sai kuma username da zan saka. Sorry, yes, username zan saka. To na fi amfani da wannan sometimes. Wannan shine username ɗina. Sai password. So muƙaddara na saka password. Amma password ku sani cewa sai ya fara da irin numbers da kuma characters haka dai. Misali, ni yanzu wurin saka password zan nuna muku misali ne, don zan yi hiding nawa idan na zo sakawa in case of. An gane? So yanzu zan ba da misali, kamar yanzu zan saka password. Kun ga na saka at, sai in sa like, bari amfani da villa, in sa @villa. Kun ga na sa @villa, sai in sa like 5577. So kun ga password da na saka yayi. Kun ga sun nuna min password is good. An gane? So yanzu wannan ba gwaji ne, na nuna mutanen da za su yi, saboda kada mutum ya zo saka password ya yi ta saka wasu abubuwa, ya fara da capital letter ko small letter, ya yi abu ya ƙi wucewa. So wannan shine misali yanda mutum zai yi idan ya zo creating, wato idan zai saka password. Username kuma sai ku za public username, like kamar nickname da haka ko. So username shi ma dai gashi nan, sai ku yi amfani da wanda kuke so. An gane? So ni yanzu zan saka password ɗina na kaina kenan. Yawwa, to yanzu ni ma na yi creating password ɗina. Na je na yi creating password ɗina nawa na kaina. To already dama sun ce sun wannan activating duka email ɗinmu. Kun gane? So yanzu na yi creating. So sai nan wurin support education research by providing additional information. Referral code, wannan ba dole ba ne, optional ne. An gane? Ba dole ba ne, optional ne. So za mu wuce wannan, za mu tsallake wannan gurin. Duk inda aka nuna optional ba lalle ba ne mun saka. So amma dai zan saka wurin gender ɗin nan, sannan kuma zan saka year of birth. An gane? Sai kuma high level education completed. So zan saka wannan abubuwan. Gender male ko? So alright, high level. So muna Duk da qualification ɗinmu da ake nema, muna digiri da, amma su yanzu tunda qualification ɗin suke nema, muna secondary school ne. So sai mailing address. So ga address ɗina, Dukku Motor Park behind Musaba Hospital, Gombe. So no need wannan number. So wannan abubuwan dai sai daga baya zan iya ƙarisa su. So yanzu kawai zan shiga create account. An gane? So yanzu well done, well done. Now I'm good to go. Yanzu na creating account, babu wani abun da ya rage. An gane? Na creating account. So kun ga you are enrolling in courses. To gashi nan, view course. You are enrolled in this course. So view course. Kun ga inda suka rubuta view course, a view course a wurin zan shiga. To, kun gani yanzu na creating account. Saboda haka kun ga start course. Kamar yadda suka faɗa, this course is ending in one week on December 22, 2023. After this date, course content will be achieved. Saboda haka yanzu gashi nan, Introduction to Bitcoin Theory. Kamar yadda ya faɗa a meeting ɗin da aka yi jiya, kun ga yanzu Introduction to Bitcoin Theory. Sannan kuma discussion a nan, kamar ya ce wuri ne da za a samu irin comment na mutane ko haka idan mutum zai faɗi wani abu ne nake ga. So haka dai, amma ina ganin shi ma kamar no need a ce mutum sai ya zo ya faɗi wani abu. Add a post, idan dai mutum ya karanta Bitcoin, Introduction to Bitcoin Theory, zai iya zuwa ya faɗi wani abu game da abun da ya fahimta da dai sauransu, ƙila ma ya samu followers. An gane? Saboda dukanmu we are newbies in this wannan program, ko in ce mafi yawa, ba wai duka ba. Sai nan wurin progress ɗin, sannan ya yi magana wuri ne da duk sanda mutum ya karanta, yauwa, course progress for student, professor 1998 alhusaini479@gmail.com. So ina duk sanda mutum ya karanta, a nan zai na samun course wato score ɗin shi. Yanzu kun ga final score, total score ɗina babu komai, babu wani abun da yake wurin. So the more ka fara karatu, a nan ne za ka tabbatar za ka samu wato wannan score ɗinka. Saboda kun ga nan an nuna abstract. To ga su nan abstract. A under abstract akwai introduction, akwai transaction, akwai timestamp server, proof of work, network, incentive. Ga sunan dai da dama. Wannan under abstract kenan, abinda aka magana abstract. So a introduction, jiya a cikin GTalk ɗin nan akwai inda ya ɗaura a profile ɗinsa, akwai inda ya ɗaura PDF ɗin white paper, inda ya sa chapter 1, introduction to chapter 1 na Bitcoin theory. So nan wurin introduction ɗin ne. So introduction summary. To duka dai ga su nan. An gane? So wannan su ne abin da mutum zai karanta. Ga su nan a under wato Bitcoin, introduction to Bitcoin theory. To kun ga dai ga okay, yes, introduction to Bitcoin theory. So kun ga dai da Bitcoin theory za mu fara a wannan satin. Don Allah a lura, A kula, a natsu a nan da kyau. Wannan course ɗin, Introduction to Bitcoin Theory, wannan course ɗin zai ƙare, za mu gama a ranar 22 ga watan Disamba 2022. So kun ga jiya za mu ɗauka, mu ƙaddara jiya za mu ɗauka, yes, jiya day 1 ne. Kun ga mun yi day 1 jiya. So yanayin ina ga karatun mutum, yanayin abun da za su nuna a nan a progress na yanayin, wato yadda mutum yake karatun dai za su nuna mutum as score ɗinka. A gani na kenan. Kila kuma bayan after on 22 December su ce za su mana kamar yadda ya faɗa, akwai quiz da za a yi ko exam dai, wanda akan exam wannan karatun da muka yi, cikin abu biyu ɗaya zai fito. An gane? So kamar yadda suka faɗa dai, za a yi quiz ko exam. To mu zauna dai a ready. Sannan kuma tun da dai sun nuna mana Introduction to Bitcoin Theory, da Allah a tsaya a mai da hankali. Bayan after on 22nd December, shikenan fa. Idan aka rufe wannan chapter, aka rufe wannan shafin, shikenan fa, an gama, an gama da wannan course din. Next course da za a shiga kila ko JavaScript ko kuma Golang, cikin biyu abu ɗaya. Da zarar mun gama da Bitcoin theory, za a shiga JavaScript ko kuma Golang. A cikin biyu ɗaya za a yi after 22 December. To mafi muhimmanci a nan shine da Allah a tsaya a mai da hankali a yi karatun nan. So ga sunan dai courses ɗin kamar da muke gani, sorry, wato content ɗin ga sunan ɗaya bayan ɗaya. An gane? So ga sunan, a tsaya a karanta daga farko har ƙarshe. Da Allah a duba, a yi ta karantawa dai. Ko da ma ba a zo lokacin da za a yi lectures ɗin ba, a faɗi, a yi bayani, mutum ya karanta. Misali, idan za a yi gobe, mutum sai ya karanta, in ya samu lokaci ya karanta a yau. To kun ga idan aka fara karatu, mutum ya riga da ya san wasu abubuwa, ba zai samu damuwa sosai ba. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, kowane state sun ce za su yi providing venue da za a je ana haɗuwa a dinga ƙara wa juna fahimta game da wannan program ɗin da za a yi. To idan kai ɗan Gombe ne ko kai ɗan Kano ko ɗan Adamawa, within the country dai, to akwai group da aka buɗe a Telegram. Kowa zai iya tuntuɓan mentor jiharsa ya domin ya gaya musu a inda za a na haɗuwa. Kamar kuma kamar yadda suka faɗa, kamar sai sun ce dai kamar Asabar da Ladi. So kowa zai iya magana da mentor state ɗinsa ya gaya masa inda za a haɗu. Kuma ma dai da ke cikin group ne ana communicating domin a samu wurin da za a haɗu. An gane? To yanzu misali, idan mutum zai shiga, ta ya zai mutum zai shiga? Kun ga start course, sai in danna kan start course. Kun ga yanzu na danna kan, kun ga abstract ba? So abstract summary gashi, waye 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 waye, bula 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 har ƙasa. Ina gamawa, to za su nuna min next. Kun gani? To zan shiga next. Kun ga? To ga next wanda suka kawo min, ga bayanan har ƙasa. Ku je har ƙasa, za ku ga komai da komai. Transaction can involve waye waye, duka dai. An gane? Next. Idan na gama da shi, zan ƙara danna next. An gane? Wannan shine bayani a dangane da courses din. Haka sauran ma idan aka zo za mu yi su one by one. So bari ƙara shiga wurin start course din nan. Kun gan suna a jere. Kun ga course abstract, P2P da dai sauransu. To koko idan ina so, idan bana so ta wannan sa, idan bana so in shiga ta start course, zan iya dawowa nan ƙasa, sai in danna kan abstract summary. Bari in jira. Kunga zai buɗe min. Kun gani? So duk yadda nake so dai zan yi. Wannan shine bayani dangane da wato a cikin portal ɗin da za mu yi karatu na 50work.com. An gane? A cikin portal ɗin 50work.com, a ciki ne za mu yi komai da komai, da exam da duk wannan program ɗin da za mu yi.
A cikin wannan portal ɗin za mu yi shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Ina fatan kowa da kowa, insha Allah, ina fatan duk wani wanda ya samu wannan dama na wannan scholarship ɗin da yake ƙarƙashin ofishin NITDA, ina fatan kowa zai samu 30% da suke bukata daga gare mu. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Tsaya da addu'a kuma a yi karatun nan iya gwargwado, domin wannan wata dama ce da muka samu wanda har ga Allah ba ƙaramin abu ba ne. Abu ne gwamnatin tarayya ta yi donation kuɗi, ta yi donating kuɗi domin a koya wa 'yan Najeriya harkan da ya shafi blockchain technology. Idan muka duba ƙasashe da dama yanzu sun ci gaba sosai ƙwarai da gaske a fannin blockchain technology. Kuma duk da ma Najeriya ana iya ƙoƙari don ganin an san harkan blockchain technology. So da Allah yana da kyau a tsaya a fahimci wannan abun. Kuma ko da ma mutum baya harkan crypto, zai wannan abun zai amfani mutum ƙwarai da gaske, domin dukkan abubuwa yanzu na wannan zamani da muke gani yana tafiya ne, ko in ce duka wani network da ake tinkaho da shi, ake takama da shi a yanzu, zai dawo ne akan blockchain. Kamar da muka sani yanzu, e-naira da aka fitar da CBN, babban bankin Najeriya ta fitar, ai wannan e-naira wallet din yana kan network ɗin blockchain technology ne, an gane? So saboda haka tun da dai suka nuna mana irin wa'annan abubuwan, abu ne da ya kamata a tsaya a fahimci abun. Ko hakan ya nuna cewa ko mutum yana so ko mutum baya so, abu ne dai da duk wani abu da za a gudanar nan gaba zai dawo akan blockchain. So kun ga yana da kyau mutum ya tsaya ya yi karatu, tun da yanzu a kyauta ake yin shi. Dama ce da mutum ya samu daga gwamnatin Najeriya, wanda kuma an ce wannan abun idan mutum ya gama wannan program din ya yi sa'a, wannan certificate ɗin da za a ba mutum ba ƙaramin certificate ba ne. Mutum zai iya neman aiki da wannan certificate ɗin a global, worldwide gaba ɗaya, ba iya Najeriya ba. Sannan kuma certificate ne da za ka tsaya ka yi tinkaho da shi, kuma duk wanda ya ga wannan certificate ɗin ya san cewa ba ƙaramin certificate ba ne. Certificate ne da ya fito daga federal government, wato gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, ba ma wai iya state government ba ne ko makamanci haka, ko gwamnatin Najeriya zan faɗa. So ba maganan federal government ba ne, gwamnatin Najeriya za mu ce. So kun ga duk abin da aka ce maka abu ne daga ƙasa gaba ɗaya, ba ƙaramin abu ba ne. Kuma idan muka duba har yanzu akwai daman da suka kawo mana wanda learn and earn. So learn and earn ɗin nan, kun ga nan ma wani hanya ne da mutum zai dinga, idan mutum yana karatun, zai na samun wani source of income, wani financial, wani kuɗi da zai dinga samu na wannan coins ɗin BSV, an gane? Wanda already wannan coins ɗin yana kasuwan crypto ana siyar da shi. Idan ban manta ba, jiya kamar coins ɗin su kowane guda ɗaya yana dala 46 ne ko da bakwai. So kun ga ƙila ba mu san yanayin yadda mutum zai dinga samun wannan coins ɗin ba. So mutum yana karatu dai yana earning wannan coins ɗin a cikin wannan portal ɗin nasu. So kun ga wannan duka nan ma wani opportunity ne da muka samu, wanda mutum in ya samu wani abu zai cire ya sayar. Sannan kuma maganan da ake cewa magana, kun ga yanzu tun da dai har gwamnati ita da kanta take koya mutane harkan da ya shafi a blockchain da kuma cryptocurrency, abu ne da waɗanda duk suke magana akan crypto ƙarya ne, waye waye, to gashi nan dai ya fara tabbata. Tunda dai babu yanda za ana cewa gwamnatin Najeriya ma bata yarda da crypto ba, to gashi yanzu su suke ƙoƙarin koya mutane wannan abu. Kun ga, so wannan dai wani bayani ne mai yawan gaske wanda za a yi shi nan gaba insha Allah. A yanzu za mu yi abun da yake gabanmu. So mun gama da wannan, kuma na tabbata kowa zai iya buɗe account da wannan a wannan portal ɗin fightwork.com. Da Allah wurin buɗe account, kamar yadda na yi bayani, a tsaya a kalli bidiyon sosai ƙwarai da gaske, kuma a natsuwa mai da hankali. Kuma mafi muhimmanci a yi karatun nan. Yanzu ba mu da wani lokaci da za mu tsaya a wani abu ko kuma nuna min nan a yi ta tambayoyi. Wannan shine karatun da za mu yi. Ga duka abubuwan nan a jere. Yes, abubuwan ga sunan duka a jere, kun gani? Saboda haka da Allah a tsaya. Wannan bai kai wani handout ɗin ba ma a level 1 ko level 2. So da Allah a tsaya a karanta su, a yi ƙoƙari iya gwargwado, an gane? So wannan kenan. Abu na gaba da za mu yi a nan shine sai maganan buɗe. Ok, before Mu je gaba, ga nan wurin dashboard. So kun ga yanzu a my courses, Introduction to Bitcoin Theory. Yanzu da ke Bitcoin theory muke yi, a iya Bitcoin theory ne suka ɗaura mana. After wannan kwana 20, sorry, after 24 December, kila Bitcoin theory zai ɓace a wannan gurin. Ko da bai ɓace ba ma, zai zamo inactive saboda mun riga da mun gama. Kila su kuma za su yi adding JavaScript ko Golang, cikin biyu za su yi adding guda ɗaya. To shi ma ko su yi adding guda ɗaya ko kuma su yi adding duka guda biyu a satin da za a shiga. Ko da yake a sati 2 dai suka ce za a yi wannan karatun. So amma a sati 2n da muke magana ɗin, ba lalle bane a ce duka, wato a sati 2n farko da suke magana, idan har mutum bai samu 30% ba, za su iya withdraw ɗin mutum. Wataƙila ba wai iya duka Bitcoin theory ɗin za mu karanta duka ba, kuma ba wai iya duka JavaScript da Golang duka za a koya mana a sati 2n farko ba. Ƙila wani abu daga ciki, wataƙila kuma gaba ɗayansu za mu karanta. So yanzu dai za mu duba mu ga yadda lamarin zai kasance, tunda yanzu ne aka fara, ko ba haka ba? Bai kamata in yi wani fassaran da zai shigar da mutane cikin ruɗani. Yanzu dai mu ga abin da yake gabanmu, abin da suka bamu shi za mu karanta. Kuma idan da kwai tambaya, insha Allah zan yi tambaya batun shin a sati 2n farko duka wa'annan courses ɗin za a mana a gama, idan aka gama za a shiga wasu courses daban ne, ko kuma dai iya wa'annan guda ukun su daga farko har ƙarshe su za a koya mana a sati 2n farko. Insha Allah ni ma zan yi wannan tambayan a gare su. Wataƙila ma ya faɗa ban lura ba, ban natsu, ko kuma ban ji lokacin da ya faɗi maganan ba, ko kuma wani ya yi tambaya ban ji lokacin da ya amsa tambayan ba. Da ke abu ne da ake awa 1, kusan awa 1 da minti 10 ko minti 5 haka, ko wani lokaci kuma minti 52 ko da uku da haka. So kun ga ba lallai bane a ce duk wani abu da ya faru daga farko har ƙarshen mutum yana ji, ko kuma a ce mutum ya ji. Wannan kenan. So a nan ƙasa suna recommending mutum mai ya yi download a Sanbi mobile app, shine wallet ɗinsu. To yaya mutum zai downloading wannan wallet ɗin? Abu na farko da mutum zai fara yi shine zai je Play Store. Ina zuwa. Aha, yauwa. To kun ga idan ban manta na shiga wurin dashboard ba, na shiga wurin dashboard. So a wurin dashboard sun ce mutum ya yi downloading Sanbi wallet. To a nan mutum zai same shi ne a Play Store. An gane? Bayan mutum ya yi downloading ɗin shi, a ƙasa nan mutum zai adding address ɗin da suka ba wa mutum. Akwai idan mutum ya buɗe wallet, idan mutum ya downloading wallet a Play Store na Sanbi ɗin, idan mutum ya yi downloading wallet na Sanbi a Play Store, bayan ya yi downloading, ya yi creating, akwai ina ga private key da ake bayarwa. Wannan private key ɗin da ake bayarwa, mutum zai ajiye su, zai adana su a inda ya san ba zai manta su ba. Muna kiransu private key. Idan ba private key ba ne, watakila wannan ne passphrase, wanda za a gansu ƙwaya 12. Saboda haka idan aka ba mutum wannan passphrase ɗin, mutum ya rubuta su ko a takarda ya ajiye su, don idan suka ɓata, duk wani abun da mutum ya tara a cikin wannan wallet ɗin, matuƙar ya yi losing wayan shi, in dai mutum bai dawo da wannan wallet, bai dawo da wannan passphrase ɗin ba, so duk abun da yake cikin wallet ɗin ya tafi kenan, har abada ba zai sake dawo ba, sai dai mutum ya sake creating wani wallet. An gane? Yawwa. Kamar na faɗa ɗazu, akwai wasu wanda jiya suka yi ta tura wallet address ɗinsu ga wasu mutane waɗanda irin newbies a crypto, ba su harkan crypto ba. Maimakon su nuna musu yadda za su saka su adding wallet address, sai su ba da wallet address ɗinsu su ce wai wannan za a saka. Kun ga duk sanda mutum ya yi karatu, babu abin da zai samu. To mutumin da ya baka wallet address ɗinsa ka je ka saka, shi zai dinga earning, kai kuma dai kullum kai ta dubawa ba za ga komai ba.
To kun ga wannan za mu iya cewa kamar dai cutarwa ne ko yaudara. Wannan kuma hakan ba daidai ba ne da Allah. Masu haka a kiyaye, kada ana yin haka, domin mutanenmu an zo koya musu ne, kuma bai kamata a ce daga koya mutum abu a zo ana cutar da shi ba, ko ba haka ba? So kada in cika ku da surutu, yanzu za mu tafi Play Store mu yi downloading a wannan wallet ɗin na Soundb. An gane? A cikin wannan portal na BSB ɗin, su suna ba da coins ɗinsu duk sanda mutum ya yi karatu. To kun ga nan ma wani abu ne da mutum zai gode wa Allah, yana karatu yana samun kuɗi a ciki. Suna ba mutum coins ɗinsu kyauta, wanda kuma already yana kasuwa. Duka dai mutum ya tara ya ga abun da ya samu, zai iya yi wa waɗanda suka san harkan crypto, wanda ya san mutane ne masu amana, zai iya magana da su sai ya sayar, ko ya sayar a wurinsu, ko ya sayar ta kasuwar crypto, duk yanda mutum zai yi dai. To amma idan mutum bai san harkan ba, kada ya ce zai sayar. Sannan kuma idan mutum ya san bai samu mutanen da ya yarda da su ba, kada mutum bayan ya samu wannan coins ɗin ya kai adadin kamar dala 5 ko 10 ya ce zai sayar, ya yi wa wani wanda bai san crypto ba kawai. Shikenan, da zaran ka ga mutum yana posting a Facebook ko a WhatsApp ko a Telegram, haka kawai ka je ka masa magana ya ce zai saya, ko kuma zai nuna ma wani abu, ya je ya kwashe duka da yan dalolin da ka samu. Kun ga wannan ma kamar scam ne, babu ma ba kama ba, scam ne, an yi scamming ɗin mutum, damfara ce, an ci amanar mutum. Saboda haka duk inda mutum ya tsinci kansa, in ya ga mutum yana yawan magana akan abu, wato dai idan aka ce wannan kamar influencer ne, ya san harkan, an yadda da shi, so za ka yi masa magana domin ya guiding ɗinka wurin sayar da abun da ka samu idan kana da niyan sayarwa. Idan kuma baka da niyan sayarwa, za ka ci gaba da tara abunka har zuwa lokacin da zai ƙara darajan da ka san ka samu abun da wato gashi dai ya yi darajan da za ka ji aljihunka ya yi nauyi ko. To wannan shine. So a wurin da na shiga dashboard ɗin nan, kun ga nan kuma wurin profile, bari in shiga wurin profile. Akwai profile, akwai account, duka dai ga su nan. So duk inda na shiga is okay. So kun ga nan wurin profile ɗin, zan iya shiga in yi adding hoto in saka idan ina so, zan iya adding hoto na. Kun ga zai kai ni cikin gallery na wayana. So zan iya adding hoto in saka hoton da nake so a wannan gurin. An gane? Sannan kuma kun ga idan na yi downloading wannan Soundb wallet ɗin, so idan na yi adding, na saka wallet address ɗin, duk sanda na yi karatu, money earned. Kun ga duk sanda na yi karatu a nan za su nuna min dalan da na samu. So duka dai nan gaba za su nuna mana, za su gaya mana yadda za mu cire mu yi withdraw. Kuma ma kamar da suka faɗa, a yau ƙarfe 2 shi founder na BSV Academy ko kuma founder na BSV blockchain, an gane, founder na BSV blockchain yau zai zo ya mana magana, shi zai mana ƙarin bayani yadda za a amfani da wannan wallet ɗin da kuma yadda mutum zai earning da dai sauransu. So insha Allah za mu ji ƙarin bayani daga gare shi, tunda duka ba mu san yadda abin yake ba. A ko da yake wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. So wannan kenan. Sai wurin account. So kun ga wannan duka dai wurin bayanai ne da dai sauransu. To wannan idan zan canza password, wannan language, country, wannan abubuwa ne dai da ban gama cika su ba. Ɗazu kun ga ai da muka shiga na tsallaka saboda kawai za mu yi abin da yake gabanmu. Duka wannan abubuwa ne da mutum in ya tashi zai ƙarisa sauran registration ɗin. An gane? To wannan gaskiya ba ƙaramin abu ba ne, duka dai harka ce ta blockchain. So kun ga nan email ɗina. To kun ga nan, ina ga nan ne inda mutum zai zo ya yi paste address ɗinsa na Bitcoin SV. Kamar yadda na faɗa, akwai na taɓa faɗan cewa ma'anan BSV Bitcoin Satoshi version. An gane? So idan mutum ya gama komai da komai a nan ƙasa, sorry, na shiga wani daban, wani guri daban. A nan dai ina ga mutum zai saka a wato address ɗin. So yanzu dai bari mu je mu yi abun da yake gabanmu, abun da za mu yi yanzu. Bari in koma wurin dashboard, ko in ce course. Sorry, I'm coming. Click here to earn. Okay, sorry, I'm coming. Sorry, ina zuwa. My view my record. Uh-uh. So what is this? Mm-mm. Oh, to yauwa, kun ga nan wurin da aka rubuta discover new, discover new. So kun ga wurin discover new ɗin nan, kamar na faɗa tun farko, na ce akwai abubuwan da mutum zai gani wanda su kwata-kwata ma ba su alaƙa da mu, ba su da alaƙa da wannan program ɗin da za mu yi. So ga sunan da yawa, duka ba ruwanmu da wannan abubuwan, saboda ba a ce iya wa'annan za a koya mana ba. Mu dai abin da yake gabanmu da kuma abin da za a koya mana nan shine, kun ga dai NITDA 0001 Introduction to Bitcoin. Mutum zai iya shiga ta nan ma, abin da za a koya mana kenan. Kun gani? So ba ruwanmu da wasu abubuwa na daban wanda suke ciki. Abin da yake gabanmu shi za mu yi. Yanzu zan je ni zan shiga Play Store in downloading Sandb Wallet. So kun ga yanzu na shiga Play Store, na typing already ɗazu, na searching Sandb Wallet. So kun ga wallet ɗin gashi nan, ga yanda yake idan kun zo. Yana da MB 13. Sannan adadin wanda suka yi downloading mutum 100,000 da wani abu. Sannan zan shiga zan install. Oh, na install. Oh, ana installing. Yawwa, to kun ga yanzu na downloading, ko in ce na installing Sandb Wallet. Yanzu zan open. Kuma kada ku manta, yawwa, wani lokaci idan mutum ya yi duka browser nan da na yi magana a kansu, duk wanda mutum, idan mutum ya gwada su duka ba su yi ba, to ku yi amfani da, ok, ina ga zai yiwu daga wayan mutum ne, don idan wayan mutum ƙarama ce gaskiya wasu abubuwan ba za su yi ba, musamman ma irin abubuwan harkan crypto nan. Suna buƙatan waya wanda yake da waya mai menene ma zan ce wannan. Suna buƙatan waya wanda yake da babban RAM, an gane? To wani lokaci duka irin idan mutum ya ga wayansa yayi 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 yaƙi, ya nuna masa irin error, to gaskiya zai iya yiwuwa a wayan mutum ƙarama ce. So in dai ƙaramar waya, gaskiya wasu abubuwa na harkan crypto nan ba zai yi ba. Ba ma harkan crypto ba, akwai wasu abubuwan da ƙaramar waya ba zai iya buɗewa ba. Dole sai da babban waya, sai da wayan da take da mai version haka, like Irin version 6, 5 da dai sauransu, daga 5, 6 zuwa sama dai. So yanzu kun ga referral code. Zan je in ɗauko referral code ɗin a wancan mutumin wanda yake koya mana in saka a nan. Ko da yake ba sai na koma ba, kawai zan wuce. Bari in shiga. So wane country nake? Ni ɗan Niger ne ko? Nigeria. Oh, sorry. Okay, language ne ko? I'm sorry. Sometimes people are confused. Ah. Region, yauwa, yanzu ne ake maganar Nigeria ƙasa ko? Kun ga na sa Nigeria. Sai a phone number na ko? Phone numbers. Okay, let me use my Airtel mobile phone, mobile number. Let me use my Airtel mobile number. Yes. 0, okay, 80 27 18 81 71, 27 18 81 21. Yes. Sending your code. So za su tura min code ta line. So ina jira. Alright. Ina jiran su turo min code. Okay. I'm sorry. So har yanzu dai ba su turo min code ɗin ba, ina jira, time yana tafiya. So wani lokaci haka yana faruwa idan mutum ya amfani da line Zain, in ba su turo code ɗin da wuri ba, ko kuma wani lokaci musamman ma line Zain gaskiya in ana amfani da shi ba sa turo code da wuri. So mutum ya canza layi ya sa MTN. Yanzu tunda wannan bai yi ba, zan canza in saka MTN ɗina. Zan amfani da layi na na MTN tunda har yanzu ba su turo min na Airtel ba. Zan using da MTN mobile number. An gane? Zan canza layin. Zan canza layin saka MTN. 8, okay. 081 38 98 58 35. 081 38 98 58 35. Okay, na using da MTN. Yawwa, kun ga har sun turo min. So har sun turo min na MTN. Yasa na ce a canza layi idan mutum ya amfani da layin Zain bai yi ba, to ya using da layin MTN ko Glo zai fi. So kun ga yanzu na saka code. So kuma suna tambaya na code accepted. Yanzu next. To yanzu abunda za su nuna min gaba, tap here to recover an existing Sunbe wallet. So abinda yasa zan yi hiding, watakila next abinda za su nuna min wannan passphrase ɗin da nake magana ko kuma private key da nake magana. So kun ga idan aka nuno su a nan kuma ina cikin yin video, zai yiwu kowa ya gani. Idan kuma aka gani nan ma akwai matsala. So bari in mu kaddara yanzu daga wannan gurin za a ba mu wannan passphrase ko private key. Idan kuma ba shi bane ba ma, zan ci gaba da bidiyon live wanda kowa zai riƙa gani. So na danna, ba su nuna min maganan wannan ba, ba su kawo min wannan passphrase da nake magana ko private key da nake magana ba. So yanzu suna magana in setting pin da nake so. So muƙaddara na saka pin, yanzu za mu danna next. Ba lallai ba ne, babu yanda za in bar bidiyon yana live wurin saka pin. So muƙaddara, kowa ya ƙaddara cewa na saka pin, yanzu next za mu shiga, za mu tafi. So kun ga sun tambaye ni in saka pin. Yanzu na riga da na saka pin Wanda PIN ɗina idan zan yi transaction za su tambaye ni in saka wannan PIN ɗin. To na riga da na saka. Yanzu sun ce in sa wannan choose a name to receive payment. Yanzu zan saka wani suna ne zan na receiving payment da Sunb Wallet. So yanzu zan saka wancan wanda na saka ɗazu, username ɗina. Zan using da wannan idan ina so in receiving payment. So kun ga na saka Professor 1998. So zan using da wannan don receiving payment. So kun ga yanzu na shiga. Bari in tsaye da bidiyon nan, ƙila su nuna min su kawo wurin wallet. Bari in tsaye da bidiyon nan a live. Yanzu ba mu san me za su kawo ba. So sun cinye wa wallet. So kun ga yanzu suna maganan backup wallet now. If you, kun ga, if you do not back up now, you may lose your coins. Kun ga dai sun yi magana kamar yadda nake magana ɗazu. Idan har ban yi backup na wallet ɗina ba, so zan missing duka coins ɗina, zan asaran su. So idan na danna nan wurin backup ɗinan da suka nuna wannan wurin jan layin nan, so ina shiga za su nuna min wannan passphrase ɗin guda 12 ina ga, ko kuma private key da nake magana, wanda su kuma yawansu sun kai a ina ga 24 ko fiye da haka. So ɗazu na ce jiya na ga a BSV coins a kasuwa yana kusan dala 46 ne ko nawa. So ashe haka ne, ga nan a BSV guda ɗaya a darajansa a naira 20,576, BSV guda ɗaya. So kun ga idan har mutum Allah ya sa mutum ya yi sa'a ya samu wannan guda ɗayan, ai ya samu alkhairi ko? So BSV guda ɗaya a darajar naira yana naira 20,570 da wani abu. An gane? So wannan kenan. Kun ga BSV a nan, a Bitcoin BSV. Idan na canza gashi nan, idan na ƙara dannawa ya zamo naira. So kun ga nan idan za ka yi receiving, idan za ku yi receiving, wani zai tura muku, nan za ku shiga receive. Amma kafin nan bari in koma baya. Update name ban gama ba. Ok. Yes, bari amfani sunana, last name. Ban ƙarisa abun ba, na shiga wani. Amma kada ku manta ban shiga wurin wannan ba. Ban shiga wurin wato inda suka ce backup your wallet. So kun ga yanzu zan tsaye da bidiyon nan, ba zan yi shi a live ba saboda ina shiga za su nuna min wannan passphrase ɗin. So kun ga babu yanda za in yaɗa wannan passphrase ɗin a bainar jama'a. So zan tsaye da bidiyon in je in shiga wurin passphrase ɗin, in danna wurin in ɗauko su in je in adana su. Yawwa, kamar yadda kuka sani dama na gaya muku ɗazu sun nuna min wani guri inda zan yi backup a code ɗina, wato passphrase. Dama ina kyautata zaton cikin abu biyu ɗaya za a yi, ko a bada passphrase wannan ƙwaya 12 da ake bayarwa, ko kuma su bada private key. Kamar yadda ya faɗa a jiya a training inda muka yi, ya yi magana akan private key da public key da kuma passphrase. Kamar dai ban ji ya ambaci passphrase ba. So private key da public key ya ambata. So shi ma private key key ne da za a ba mutum, kai kaɗai kake da iko da su. Idan ka ba wani ko kuma ka yarda wani ya gansu, wani wanda zai iya cin amananka, so fa zai iya mutum illa, zai iya ɗaukan duk wani abun da yake cikin wallet ɗinsa ya kwashe su gaba ɗaya, ya transfer ɗinsu zuwa wani guri, kuma sun tafi kenan har abada. Sannan masu wannan exchange ɗin ko masu wannan wallet ɗin ba su da yanda suka iya su dawo maka da wannan wallet ɗin, ya tafi kenan har abada. Shi yasa nake cewa a kula, a yi hattara da scammers.
Muhimmancin private key kenan, mutum ya ajiye su, kada kuma mutum cikin lokacin da mutum zai ajiye su, kada mutum ya ƙara wani number ko ya rage wani number a cikin numbers ɗin da aka ba mutum, saboda mutum zai ga, za ku ga numbers ɗin a harhaɗe, akwai alphabet, akwai number, akwai komai dai komai da kuma za a gansu da yawa. So saboda haka lokacin da aka ba mutum ya tabbata ya yi screenshot idan zai iya, idan har zai iya adana su a haka, sannan kuma ya rubuta ma. Mafi muhimmanci dai mutum ya, you have to write them down. An gane? Mutum ya rubuta su a takarda ya ajiye su don Allah. Private key kenan. Public key ba damuwa, saboda shi zaka tura mutum ya tura ma coins, kamar transfer, ku yi transfer tsakaninku. An gane? Sai passphrase, su ma guda 12 ne. Su babu wani alphabet, babu wani sorry, babu wani number a ciki. Su words ne za a ba mutum, kalmomi guda 12. Yes, kalmomi ne guda 12 za a ba wa mutum. Kowa, duk wanda ya creating, za a ba wa kowa wannan kalmomin guda 12. Kalma na farko, misali a ce maka an baka a ce like come, na biyu go, na uku coming, da ɗaya har guda 12. So su bambancin tsakanin private key da public key kenan. An gane? Sorry, bambancin da yake tsakanin private key da passphrase. So ɗazu sun nuna min in yi backup, shi yasa nake gaya muku kada in danna wurin backup su nuna min wannan passphrase ɗin. Kuma bidiyon da nake live ne, kowa zai iya gani. Duk da ma zan iya barin shi a haka kowa ya gani, in ya so daga baya in je in goge wallet ɗin, in sake creating sabo wanda za a bani sabon passphrase. So amma a yanzu ya riga da na yi bidiyon a haka, ba hali kuma in koma baya. So ɗazu da suka nuna min wannan gurin, na danna inda suka nuna min in yi backup wallet ɗina a can sama inda suka rubuta kamar jan layi. To kuma idan kuka zo wurin, za ku danna wurin. Kuna dannawa za a nuna muku numbers, za a nuna muku nambobi da yawa, wato words, kalmomi da yawa guda 12. Ga nawa nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. So kuna danna wannan wurin inda aka nuna muku jan abu, za a nuna muku wa'annan kalmomin guda 12. So sai ku rubuta su. Za ku ji sun ce, za su ce muku, "If you lose this phrase, you will lose your coins." Idan har mutum ya rasa wannan phrase ɗin, ya rasa wannan passphrase ɗin, ko ya rasa wannan phrase ɗin, wallahi duk wani abun da mutum yake da shi ya tafi kenan har abada. Ya tafi kenan har abada. An gane? So sai suka ce mutum ya rubuta su, write it down and keep it in a safe location. Kowa, duk wanda ya shiga wannan guri aka bashi su, ya rubuta su, ya ajiye su, ya adana su wuri mafi muhimmanci. An gane? Saboda haka abu ne mai muhimmanci da Allah a adana su kuma a san inda za a ajiye su. Next abun da za su nuna muku, kuna gama wannan, idan kuka danna next, za su ce "Verify your phrase." Ku yi verify phrase ɗinku. So za su ce kuma "Choose your words in the correct order." Idan za su ce muku "Choose your word in the correct order." So idan suka ce wannan, idan suka faɗi wannan, za abun da ya kamata za su nuna muku next. Na farko za a nuna muku wannan passphrase guda 12, na kalmomin guda 12. So idan sai ku rubuta su, sai ku rubuta su ko ku yi screenshot. To wani lokaci wani wallet ɗin ba sa barin mutum ya yi screenshot saboda abu ne wanda yake alaƙa da asset ɗin mutum. So kun ga idan har za su bari a yi ta screenshot, zai zamo kuma wani abu daban, wanda idan mutum ya screenshot ɗin abunka ta waya, zai zamo kamar ana ƙoƙarin nan ma za a yi hacking ɗin wallet ɗin mutum. So wani lokaci wasu wallet ɗin ba sa bari a yi screenshot. So amma wannan na gwada na ga ana yi. So ko ku yi screenshot saboda registration ɗin da za ku yanzu kuna ƙoƙarin creating account ne. So za ku yi screenshot ko ku rubuta duk yanda kuke so dai. To idan aka baku su a hoton farko, za a baku su guda 12, sai ku rubuta su ko ku yi screenshot. A hoto na biyu za a ce A hoto na biyu za a ce, "Choose your word in the correct order." An gane? Kun ga misali, a hoton farko za a jera muku su, wani word ne na farko. An gane? Za a tambaye ku wani word ne na farko, sai ku rubuta ɗaya bayan ɗaya, ku jero su. Za a tambaye ku word ɗin. Yawa, to kun gane? A hoto na biyu za a sake kawo muku, za a sake kawo ku a ce to ku danna wa'innan word ɗin da aka baku, wa'innan kalmomi guda 12, ku danna su one by one yanda aka baku su a can wurin. Wanne ne na farko, wanne ne na biyu, wanne na uku, wanne na huɗu, yanda aka baku su a farko, a hoton farko, sai ku zo ku danna one by one a hoto na biyu. An gane? Sai ku danna su a hoto na biyu. A hoto na biyu sai ku danna one by one. Kuna gamawa shikenan, za su ce muku wallet ɗinku kun yi creating. Kuna gama shikenan, kun gama creating wallet. Wa'annan passphrase ɗin kuma already an riga da an baku su, sai ku ajiye su. Me ya kamata yanzu, me ya rage? Kun ga an yi creating, mun creating account a portal ɗin fitwork.com, sannan mun creating yanzu Sanbi wallet. An gane? So yanzu za mu shiga nan wurin. Kun ga nan home shine wurin home ɗin. So nan wurin send, idan za ka tura sai ka shiga wurin send. Ko in ce ku shiga wurin send. Za su kun ga nan an ce paymail. Idan mutum za a biya, idan mutum zai tura masa, zai tura abokinsa ko dan ko wani dai, zai tura, idan za ku tura wani, kun ga nan BSV address za ku using, kuna so ku using da BSV address ne, ko kuma dai da paymail za ku using, ko kuma da phone number. So duka za ku zaɓi duk wanda kuke so. Shine nan inda aka rubuta send. Kun ga na shiga wurin. So kuma duka abu ɗaya ne, nan ma gashi nan send, duk abu ɗaya ne, kada mutum ya ce bai gane abun ba. Amma wanda suka san harkan crypto, wannan abun ba zai wahalar da su ba, sun san yanda tsarin yake. Ga wanda ba su sani ba ne abun zai zama musu kamar sabon abu. So haka ne. Sai nan za ku iya dawo nan wurin inda aka rubuta plus ɗin nan, sai ku danna wurin ko terms. So in kuka shiga wurin turawan, za su tambaye ku shin wanda kuke so ku turawa coins na BSV a ta phone number za ku tura masa ne, ko kuma ta Bitcoin SV address, ko dai ta Sanbi handle, ko dai ta paymail ne, ko kuma ta scan QR code. Duk wanda kuke so, sai ku zaɓi duk wanda kuke so a cikin wannan abubuwa guda biyar ɗin. An gane? So yanzu idan da phone number ne, sai ku shiga nan, sai ya turo muku phone number da ya rijista da wannan a Sanbi wallet ɗin. Kun ga ɗazu na gwada Zain ɗina yaƙi saboda ba su turo min verification code da wuri ba, sai na canza na saka MTN ɗina. So number da kai rijista da shi, da shi zaka using ka tura wa mutum idan kana so ya tura maka, sorry, yes, idan kana so a tura maka BSV coins, so zaka using da number wayan da kai rijista da shi. An gane? Next, Bitcoin SV address. Idan da address ɗin kuma mutum zai shiga nan, kun ga nan, to sai ku danna kan wurin kamar yadda na danna wancan, sai ya tura muku. Dama already ya tura muku address ɗin, ko ta WhatsApp, ko ta Facebook, ko ta Telegram. Sai kai copying address ɗin kawai. Copy address ɗin zaka, idan mutum ya tura maka zaka tura masa, sai kai copy address ɗin ka saka a nan. Kana sakawa zai kai ka next, a ce to ka sa amount ɗin da kake so. An gane? Har yanzu sai abu na gaba, Sanbi handle. Idan da Sanbi handle kuma duka kamar wannan username ɗin da shi mutum zai using wanda na saka ɗazu. Sai nan a paymail nan kuma da shi ma dai ɗazu na okay, da paymail address, ina ga da email address ne za a using idan ban manta ba. Ok, akwai na saka kamar wannan, na saka nickname na saka, to shine paymail ɗin. An gane?
Sai ki scan QR code. Idan mutum kuma yana so ya tura wani, idan da QR code kake so ka tura wancan mutumin, to shi zai shiga wurin QR code ɗinsa ya tura maka wannan QR code ɗin, kamar dai hoto haka irin na Xender. To idan ya tura maka, sai ka yi scanning, shi kenan, kana tura masa zai shiga. Yanzu misali bari in shiga, za ku ga wurin yanda yake. Hoto ne za mutum zai shiga. Kun gani? Nan misali nake nuna. Kun ga yanzu da a ce ya tura min ta WhatsApp, da a ce zan tura ne, to sai in shiga cikin WhatsApp ɗin, cikin number sa, sai in scanning. Ina dannawa shikenan zai ɗau hoton. An gane? Wannan kenan ta yanda mutum zai tura wani. Amma wannan bayanin ga wanda ba su san harkan crypto ba ne. So wannan kenan. Idan zan yi receiving fa, kun ga nan ma an nuna wurin receive. To zan iya receiving ta nan, kuma zan iya shiga ta can wurin da na shiga ɗazu. An gane? Yauwa, ga inda aka rubuta wurin receive. Ga nan wurin receive. Kun ga yauwa, paymail. Kun ga ɗazu na rubuta, akwai ɗazu inda suka nuna min in rubuta username. Sorry, ana turo min message. So Professor 1998, idan ina so kawai zan danna nan. Kun ga na yi copy, kun ga ya nuna min copy ba? Kun ga gashi nan. So sai in tura wancan ɗin idan zai tura min. Sai kawai ya sa amount. Haka kuma idan so gashi blockchain har sun hau online, sun fara wannan abin da aka yi jiya. Suna yanzu su ma za su fara na yanzu notification. Sun turo da notification na sun fara program ɗin da za su yi magana akan wannan Sandby wallet ɗin. So kuma ni ma yanzu akan shi nake magana. Insha Allah, ina yin shi ne cikin harshen Hausa, su kuma za su yi ne cikin harshen Turanci. Shi yasa suka ce a samu mentors ɗin da za su na nuna wa mutane, a samu dai mentorship a kowane state. An gane? So yawwa, nan a paymail, idan ina so a tura min ta paymail, nan zan copy. Kun ga ya nuna min copy gashi nan. To sai in tura wa wanda zai tura min, ko kuma in ɗau address ɗina a nan. Idan ta paymail ne, kamar nickname, wato da username kenan, sorry, ba nickname, da username kenan. Idan kuma da address ne, kun ga ga address ɗin, na copy address ɗin. Idan da address nake so a tura min. An gane? Wannan kenan. Sannan sai abu na gaba, idan ina so in haɗa duka biyu, sai in danna nan wurin. Kun ga nan wurin inda aka nuna three dot arrow guda uku nan, nan wurin, sai in shiga wurin, sai in yi copy ko share. So kun ga idan share ne, so kun ga idan share ne, zai haɗa da abu guda biyu. An gane? Idan share ne, zai haɗa da abu guda biyu. Zai haɗa da my BSB, my Bitcoin SV address. Zai haɗa da address ɗina, kuma zai haɗa da wannan paymail ɗina duka. To idan na tura wa mutumin da zai tura min, zai zaɓi wanda yake so. An gane? To bai kamata mutum ya haɗa da duka biyu. Kawai dai idan mutum ya tambaye ka ka tura masa wallet address ɗinka, kawai mutum za ka shiga paymail. Amma ka fara tambayansa, idan ya ce wallet address yake buƙata, kawai nan za mutum zai shiga nan wurin. Kun ga ga inda wallet ɗin yake, shikenan. Idan kuma ya ce ka tura masa address ɗinka na wannan na Sendb, zai tura maka kuɗi, coins kenan. So yakan shiga, zai iya cewa amma ta paymail ne, paymail address ɗinka yake so, to sai in shiga nan. Idan kuma ta QR ne, ga nan hoton, sai in wannan in ɗauke shi hoto in tura masa kawai. An gane? Wannan kenan. In screenshot in tura masa, yana scanning, an gama, zai tura min. Wannan kenan. Wannan fa da a ce ina da wani abu, da ina da amount request, sai in shiga nan wurin request. Idan zan buƙaci withdraw a gani na kenan. Duk da ma optional ne, abu ne wanda ba mu gama a Ba mu gama fahimtar yadda za a yi sarrafa wallet ɗin sosai ba, saboda ni ma wannan wallet ɗin sabo ne a gurina, duk da ma dai ba zai zamo min sabo ba da ke ina amfani da wallet kusan suna nan dai da dama. So zan iya sarrafa abubuwa da dama a cikin wallet ɗin nan, yanda zan siya in sayar, abubuwa da dama dai. Muhimmi da wanda ga wanda ba su sani ba, su ne ya kamata a ƙara fahimtar da su game da wallet. So kun ga home kuma dama wannan ne home. So na yi bayani akan send, na yi bayani akan receive, yanzu saura shop. Shop ba dole ba ne, no need. Idan mutum zai sai abu ne ko nan gaba, ina ga idan suka saka irin kasuwannin da mutum zai je sai abu, irin suka in misali idan suka ɗaura irin su a AliExpress, Jumia da dai sauransu, mutum zai shiga nan ya yi ciniki ya sai abin da yake so. Sai kuma nan wurin a top up ɗin nan, wurin top up idan mutum zai depositing kenan, zai deposit, zai saka kuɗi ko zai sayi wani coins ko Bitcoin na wannan a BSB ɗin ko wani coins da yawa dai a cikin wallet ɗin, to nan mutum zai shiga. Amma ɗazu na shiga na ga suna buƙatan, don ɗazu na tsaida bidiyon, ɗazu na tsaida bidiyon ya daina recording. Ɗazu na shiga sun nuna min idan mutum zai top up na wallet ɗinsa, kamar zai deposit, dole zai yi verification. Ana buƙatan voters card, national ID card ko driving license dai da sauransu, wanda dai abu ne da yake al'amarin da ya shafi na wato na ƙasa, an gane, voters card ko wannan national ID card ko bank wannan dai driving license. So mutum zai verification, zai saka hoton gaba da baya ina ga, sannan ya su ɗauki hoton fuskan shi, mutum ya saka wannan NIN number da duk wani abun da mutum suke buƙata dai mutum zai gani, tunda dai turancin ba zai zamo wahalan ganewa ba. Sannan kuma na wurin transaction, ban taɓa yin transaction ba. To da a ce na taɓa wani transaction, duk wani transaction a nan zan gani, kamar transaction history ne. Sai notification nan kuma kamar notification na farko da suka fara tura min, wato ina ga kamar na yi register a yau, na yi register da wannan wallet ɗin yau kenan. Sai nan Professor 1998, kamar yadda na yi bayani. Ok, a wannan ba na ok, da shi zan yi using idan har zan yi receiving coins ɗinsu, an gane, da wannan kuma na nuna a nan, gashi nan dai. To shine kamar Remitano dai da irin su Binance, wasu duka mutum zai amfani da username ɗinsa wurin amsan coins. To wannan shine. Sai setting, bari mu shiga setting. Ina haka ne saboda mutane su ƙara fahimta abu, su ƙara sanin abun, musamman ma ga wanda ba su harkan crypto ba. Wannan currency mu dama Najeriya ne, tunda da ke a Najeriya muke kuma mu 'yan Najeriya ne, za mu yi amfani da Nigerian Naira, an gane. Nan kuma language, dama mun fi fahimtar English. A sai wurin theme, light na saka, mutum zai shiga ya sa baki duk yanda yake so dai. Sai kuma gashi nan pin, ɗazu sun nuna min saka pin, idan ba ku manta ba na saka pin ɗina. Sai face ko fingerprint, to na using da fingerprint, an gane. Sai nan wurin, kun ga nan wurin view backup phrase, nan wurin da aka rubuta view backup phrase, ina shiga wurin passphrase ɗin da suka bani, wannan phrase ɗin da suka bani ƙwaya 12, ina shiga kowa da kowa zai gani, ina shiga kowa da kowa zai gani. So saboda haka duk wanda aka bashi su da ya rijista za a bashi wannan passphrase ɗin. Da haka passphrase ɗin ko phrase ko seed phrase duka abu ɗaya ne, ko recovery phrase duka abu ɗaya ne, an gane. Passphrase, seed phrase, recovery phrase da phrase duka abu ɗaya ne, kada mutum ya ɗauka daban-daban ne, duka abu ɗaya ne, an gane. So duk wanda ya rijista za a bashi su guda 12, kuma lokacin da za a fara nuna masa su hoto inda aka rubuta jan rubutu ɗazu, ana kan mutum yana shiga za a bashi su guda 12. To da Allah mutum ya adana su. Next hoto da za a fara nuna, mutum ya rubuta su, ya danna su one by one, one by one, one by one, An gane? Mutum yana dannawa za su ce confirm. Shikenan, kana confirm ka gama creating wallet. So wannan shine. Me ya rage yanzu? Kun ga na gama creating, na creating wallet. Yanzu bani da damuwa da wato Sanbi wallet na wanda yake a blockchain ɗin a Bitcoin Satoshi version. So za mu iya cewa done and dusted, you have already done with this. So kun ga yanzu na shiga, na ƙara shiga, ina shiga abin da za su nuna min kenan. Ko da yake zan iya fita ma gaba ɗaya. Kun ga yanzu na ƙara shiga, za su ce in sa pin ko fingerprint saboda in shiga cikin wallet ɗin. So yanzu kun ga yanzu sun tambaye ni, zan using duk wanda nake so. Bari in amfani da opening wallet, na amfani da fingerprint opening wallet. So yanzu zan ɗauki wallet address ɗina in je in saka a cikin portal ɗin BS wannan, a cikin portal ɗin fiftwork.com, saboda sun ce learn and earn. Kun ga idan mutum yana karatu zai na samun wani abu. To ba mu san yanayin yanda za su na ba mu abun ba. Duk sanda muka samu, yanzu zan saka, zan copy address ɗina in je in saka. Amma ɗazu kamar na je na saka. So zan shiga wurin account. So kun ga na shiga wurin account. To kun ga ɗazu na saka address ɗin, ɗazu na saka, amma zan iya canza shi tunda yanzu ba na buƙata. Kun ga address na yi copy ba? So yanzu ba na so, ba zan yi amfani da address ba wurin receiving payment ɗin. Zan amfani da wannan payment ɗin. Ko da yake ina nuna muku ne, duk sanda mutum zai iya canzawa kowane lokaci. Kun ga yanzu zan iya saka wannan. Ɗazu address na saka, yanzu kuma na canza. Kun ga za su sun nuna min yana saving ba? Kun ga sun nuna yana saving. So na canza wancan, yanzu na saka a wannan Professor 1998. Kuma duk wanda na saka, ko da na fara earning na canza na saka wani, bana tunanin amount ɗina zai daina counting, saboda duk a cikin account ɗaya zai shiga. An gane? Saboda haka don na saka wannan daga baya, ko da na samu irin $1 ko $2 ko 3 ko 5 misali kenan, to sai in zo in canza wannan Professor 1998 in saka wani daban. Earning ɗina ba zai tsaya ba, kuma ba zan daina samun abun da nake samu ba. An gane? Wannan shine yanda za a yi creating a Sanbi wallet da dai sauransu. Wannan kuma sauran cike-cike ne da zan yi daga baya idan na gama wannan bidiyon, kuma za ku je ku yi ƙarisa cike-ciken ku. Da zaran kun saka, ba wai sai kun shiga wurin save ba, automatic ne saving, automatic ne. Kun ga dai yanzu ina saka wallet ɗin, da na saka wallet ɗin sun nuna min kawai saving, automatic saving ne, ba sai na wannan ba, ba sai na saving ba, automatic ne saving ɗin. Nan kuma idan ina son canza password ɗina, gashi nan, duka dai abubuwa. Idan kuma ma bana buƙatar account ɗin kwata-kwata, daga nan delete my account, shikenan kawai, simple and easy. An gane? Wannan shine takaitaccen ko in ce bayani dangane da buɗe account na fiftwork.com da kuma yanda ake amfani da Sanbi wallet. Abu muhimmanci da Sanbi wallet shine wannan passphrase ɗin da ake bayarwa ƙwaya 12. Da Allah a mai da hankali a ajiye su, adana su, sannan kuma a ci gaba da karatu. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimake mu. Sai abu na gaba, zan ajiye link na portal ɗin fift.com yanda domin ku yi rijista. Zan saka a group na WhatsApp, sannan kuma zan saka a ƙasa a YouTube channel ɗina. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. To yanzu zan iya cewa mun kammala komai game da buɗe account a portal ɗin fiftwork.com da yanda mutum zai buɗe wallet ɗin a Sanbi Yes, da yadda mutum zai buɗe wallet ɗin Sanbi na BSV blockchain. So mun yi bayani. Sai kuma yauwa, kamar da na faɗa, akwai abubuwan da ban gama cika su ba a profile ɗina. Duka wannan abubuwan idan kun shiga za ku gane wannan abubuwan. Za ku shiga ku cika sauran abubuwan da ake buƙata. Kuma kamar da na faɗa, automatic ne. An gane? Nan kuma ga wani course certificate. Ina ga idan an gama karatun a nan ne za a tura kowa certificate ɗin, mutum ya yi downloading ya je printing a cafe. Sannan kuma yanayin earning ɗin nan ba mu san yadda abun zai kasance ba. Da ke yanzu aka fara karatun, su za su mana bayani yadda mutum zai riƙa samun kuɗin, ko ba haka ba? Tunda sun ce money, learn and earn. So ba mu san yadda mutum zai riƙa earning wannan kuɗin ba. An gane? So wannan shine dai bayani dangane da abun wannan portal ɗin. Sai wurin yawa bayan kuma wurin dashboard, wurin course ɗin nan, view course. Akwai abun da na manta ɗazu wanda ban na so in yi bayani, sai wani abu ya ɗauke ni. Duka dai da ke duk cikin bayanin ne. Dama wani bayanin sai ka tafi, kafin ka gama za ka dawo. Shi ma wani lokaci idan muna Zoom meeting da shi, yakan tuna abun da yake so ya faɗa tun farko. So idan ya tuna bai faɗe shi ba, za ku ga zai ce yauwa ya manta kaza, ko kuma zai ce yana so zai yi tuna wani abun da dai wani abu mai muhimmanci da yake so ya yi bayani a kai. So kun ga yanzu na tuna nima abun da nake so in faɗa ne. Kun ga nan wurin course ɗin, ga abubuwan da za a koya mana, ga su nan dai, ga su nan. Kun gane? To a nan idan aka shiga abstract, kun ga akwai introduction, akwai transaction, akwai timestamp server, akwai proof of work network, waye waye a under wannan kenan. Kun gan su nan? Ok, yes. Yauwa, kun ga na danna kan abstract, kun ga abun da aka kawo min, abubuwan da aka kawo min. Su sun ƙare daga ina? Daga abstract summary zuwa ina? Sun ƙare, sun tsaya zuwa messaging between node. An gane? A nan ya tsaya. Daga nan idan mutum ya gama, kuma duk wanda kun ga yanzu daga kan abstract summary, idan mutum zai karanta daga nan abun a bi shi step by step, one by one. Kun ga abstract summary daga nan ya fara zuwa ya tsaya zuwa messaging between node. So in mutum ya shiga wurin abstract summary, kun ga mutum za ku yi karatu daga farko har ƙarshe, wanda abstract kenan. So in kuna so za ku iya danna next. In kuka gama zai kawo ku wurin P2P cash. Kun gane? So wannan kenan. Idan kuma za ku bi, idan kuna so kuma, yes, yanda na nuna, idan kuma ba kwa son haka, in kuka danna kan abstract kuka gama, sai ku dawo ku danna a P2P. Haka dai wayannan under abstract summary kenan. So sai abu na gaba, introduction. Sai introduction. Yanzu bari in danna kan introduction in ga su kuma yawansu ya kai nawa. So kun ga under introduction akwai daga introduction summary zuwa security and honesty. An gane? Introduction ya fara daga kan introduction summary zuwa security and honesty. An gane? To nan ma za ku bi su ɗaya bayan ɗaya ku karanta. Kuma insha Allah za a yi ƙoƙari, kamar kwanakin baya, kwana 2 da suka wuce, da ko in ce kwana 3 da suka wuce, duka dai sau biyu ina turawa a wannan, ina tura takaitaccen bayani dangane da Bitcoin a cikin harshen Hausa. Na tura ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na tura sau biyu kai, yes, wanda Barrister Abdulhadi ya yi bayani a kai. Na tura rubutun. Sai kuma transaction. Kun ga idan aka shiga transaction, shi ma za a nuna transaction summary. Transaction summary, daga kan transaction zuwa mene? Under transaction summary, Ya fara daga transaction summary, ya tsaya kan proof of acceptance. An gane? So daga shi mutum zai karanta daga transaction summary zuwa proof of acceptance. An gane? Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, a timestamp server. Akwai times, yes, timestamp server summary zuwa a chain of timestamped hash. An gane? Yawwa, shi kuma abubuwa ne guda uku ne kacal. Sai kuma proof of work. Yanzu shine kwanakin baya aka yi daga proof of work zuwa proof of stake na wannan merging da aka yi na Ethereum. So proof of work daga kan shi, proof of work daga ina? Shi kuma ya fara daga ina? Kun ga proof of work summary, daga proof of work summary zuwa ina? Zuwa kan controlling the block discovery right. Shi kuma inda ya tsaya kenan. Sai network, sai na network kuma ya fara daga ina? Na network ya fara daga kan network summary zuwa miss messages. Network ya fara daga kan network summary zuwa miss messages. An gane? Sai incentive. Incentive ya fara daga incentive summary zuwa kan wato the attackers, me wannan? The attackers dilemma shi kuma. Sannan kuma sai wannan reclaiming disk space. Shi kuma daga ina ya fara? Reclaiming disk space summary zuwa kan block headers. An gane? To daga shi kuma sai wanne? Simplified payment verification. Simplified payment verification summary, simplified payment verification shi kuma ya fara daga nan zuwa kan business running note. An gane? Simplified, yes. Ko na fara gajiya ne kan. Simplified payment verification summary ya fara daga wurin ya tsaya kan business running note. An gane? Sai wannan shi kuma ya fara daga wato combining and splitting value. Shi kuma ya fara zuwa kan fan out. An gane? Sai wanne? Sai privacy. Privacy summary ya fara, privacy ya fara daga privacy summary zuwa link, okay, so zuwa kan linking the owner. Privacy summary, privacy ya fara daga kan privacy summary zuwa linking the owner. An gane? Aha. Sai conclusion. Okay, sorry, calculation. Calculation ya fara daga kan calculation summary zuwa kan ina? Zuwa kan vanishing probabilities. An gane? Calculation ya fara daga kan calculation summary zuwa kan vanishing probabilities. An gane? Ehe. Sai conclusion. Conclusion ya fara daga kan conclusion summary zuwa kan wato assessment final exam. Okay, yes, conclusion ne kawai, shi bai da wani. Sai wannan assessment final exam. Sai reward. Idan mutum ya karanta su duka kenan. Ina ga a nan ne za a tambayi mutum ya shiga in za a yi exam ɗin kenan a tunanina. So kun ga important course today is, okay, important course date today is December YY. Course end in one week. After this date, course content will be achieved. Ina ga ba za a sake ganin shi a nan ba kuma kamar da suka faɗa. So wannan kenan.
To kun ga, ina ga bayan za su sanar mana dai, za su gaya mana ranar da za mu yi wannan exam ɗin. To kuma nan a nan reward da a nan za su nuna mana duk abin da mutum ya samu. Saboda haka wannan shine bayani dangane da wannan abubuwa guda biyu da na yi bidiyo a kansu saboda mutane. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Sai kuma abu na gaba da mutane wasu ba su fahimta ba kuma ko ba su san yadda za su yi amfani da shi ba, wannan GTEx account ɗin da linkage. So wannan abubuwa guda biyu, insha Allah su ma zan yi bidiyo a kansu duka biyu kamar yadda na yi bidiyo a kan abubuwa guda biyu. So yanzu abin da ya rage a nan shine duk lokacin da za a yi karatu, wannan ne kawai za a koya mana a cikin portal ɗin nan. Kawai mutum ya mai da hankali akan karatunsa. Duk wani abun da ya rage, abun da duk wani abu mai muhimmanci an koya mana, sai dai wasu abubuwa da za su ƙara a adding nan gaba wanda ba mu sani ba. Ƙila su ce akwai wani application da za a ƙara downloading da dai sauransu. So sannan kuma kamar yadda suka faɗa, amfani da kwamfuta zai fi laptop. Eh, haka ne gaskiya. Akwai wasu features ɗin da mutum ba zai gani a waya ba, amma a laptop akwai su. A waya ko mutum ba zai gani ba. So amma idan akwai application na wa'annan abubuwan, so mutum zai iya zuwa Play Store ya yi downloading. Kuma kamar yanzu GTalk ɗin nan da yake amfani, lokacin da yake nuna mana a cikin laptop ɗinsa, akwai abubuwa da dama wanda in a waya ne ma za ku ga yana slow. So amma sai na gwada zuwa a Play Store, sai na ga akwai application ɗin wanda mutane suke amfani da shi, wanda da na gwada na yi rijista, na ga komai da komai, na gama, yana tafiya very fast, ba wani slow. Kuma na ga abubuwa da dama. So kawai na ce insha Allah idan na samu lokaci zan yi bidiyo akan waɗannan abubuwa guda biyu. Ina ga kamar an gama, na gama duk wani abun da ya dace a wannan. Sai kuma shawarin da zan bayar game da wannan abun, game da wannan program ɗin da muke yi. Gaskiya ina ƙara jawo hankalin mutane da a tsaya a yi haƙuri a yi wannan program ɗin, a koyi wannan harka na blockchain technology. Abu ne da yake tafiya da zamani wanda har ga Allah a yanzu duk wani abun da muka sani yanzu, ko da a office, makaranta ko wurin ministry haka, abubuwa da dama, wurare da dama dai za ku ga ana using, an fi amfani da kwamfuta. Ko ba haka ba? Da takardu ko da takardu ake using a yi wannan, a yi wannan. Yanzu technology yana taking advantages na wannan abubuwan, kuma shi ake kira wannan blockchain technology ɗin. Sannan ku duba irin issue da CBN, wannan cashless policy da suka kawo, duk abubuwa ne da suke tafiya da wannan blockchain ɗin, duk abubuwa ne da suke tafiya da wannan blockchain ɗin. Saboda haka mutum ya tsaya ya koyi wannan abun. Ko da ma mutum ba zai harkan crypto ba, ya tsaya ya koyi wannan harkan, don abu ne da zai amfane mu ƙwarai da gaske. Idan har aka ce yau duniya ta karkata gaba ɗaya, kuma yanzu duka akan abun da ake tafiya a kai kenan. Yau aka ce to komai ya dawo akan blockchain ɗin, tunda dai suka kawo maganan cashless policy, kowa zai buɗe account. Kun ga suna magana ne akan kawai babu ruwansu yanzu da wani wai kana ƙauye ko kana karkara, bare yiwu ba mutum ba network. Har network ɗin blockchain bai da irin wannan rashin network ɗin. An gane? Babu matsala wai akwai matsalar network, an tura kuɗi, duk bai san irin wannan abun ba. Musamman ma kamar e-wallet, e-naira wallet da suka ƙirƙira, yana kan network ɗin blockchain kamar da na faɗa ɗazu, saboda shi bai san irin wannan shirmen network ɗin ba. In ka tura abu ka tura, in bai je ba, in ya je ya je, in bai je ba bai je ba ne ba kawai. An gane? So saboda haka mu tsaya mu koyi wannan abun. Wani dama ne da muka samu daga gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin ofishin wato NITDA da ƙoƙarin su Professor Sheikh Ibrahim Isa Ali Pantami. Allah ya ƙara yi masa albarka, Allah ya kare shi, kuma Allah ya ƙara ɗaga darajarsa. Saboda haka wannan shine bayanin. Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a. Da Allah a tsaya a kalli bidiyon da kyau, a lura, a natsu. Wannan shine abun da nake so. Idan mutum bai natsu ba, Gaskiya ba zai taɓa fahimtar abin da nake nufi ba, kuma ba zai taɓa fahimtar yadda zai amfani da wannan abubuwan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.